نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك إنقواء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ran Litinin. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, muna cikin tafsirin aya ta 36 a cikin wannan sura. Akwai ta'aziyar mu da zamu miƙa ta zuwa ga ɗan uwan Alhaji Awwalu Aliyu Kankara da ɗan uwansa Alhaji Mustapha Aliyu Kankara bisa rasuwar mahaifiyarsu ranar Juma'a da ta gabata. Muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah sa ta huta, Allah sanya aljanna ce makomarta, Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta, Allah ya ba da lada na haƙuri da juriya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Wal budna raquma masu kiba, ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya muku su daga alamomin, wato alamomin bautar Allah. Lakum fiha khair, kuna tattare da alkhairi a cikin su. Fadhkuru ismallahi alaiha, dan haka ku ambaci sunan Allah akan su yayin da kuka zo soke su, sawafa suna tsaye akan kafafuwa uku. Fa idza wajabat junubuha, idan ransu ya fita bayan sun faɗi ƙasa, fakulu minha, to sai ku ci daga gare su, wa at'imul qani'a, ku ciyar da mai roƙo, wal mu'tarra, da wanda yake shagube baya roƙo. Kazalika sakharnaha lakum, kamar haka ne muka hore muku su, la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya. Wannan aya jiya mun fara tafsirinta, da muka faɗi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci raƙuma bayan ya ambaci dabbobin ni'ima wanda ake yin hadaya da su, sai kuma ya ware raƙuma daga cikinsu ya ambata saboda girman falalar da take cikin yin layya da su, wanda ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hajjinsa ta ban kwana yayi hadaya da raƙuma 100, Inda ya soke 63 da hannunsa, sauran kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya soke. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ko ya umarni cewa a ambaci sunan Allah yayin da aka zo soke waɗannan raƙuma. Fadhkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah lokacin da kuka zo za ku soke su, sawafa, suna tsaye akan kafafuwa uku, wato an sakale kafar hagu ko kuma kafar dama. Sautari akan sakale kafar hagu. Ata ibn Abi Rabah yana cewa kowace kafa ma ana iya sakalewa, sakale kafarsa ta dama ta hagu, sannan sai a sa abin sokewa a soke shi. To Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci sifar yadda za a yi wannan suka. Na farko za a ambaci sunan Allah yayin da aka zo sokewar. Dabba ce wacce take ba raƙuma ba, ba raƙumi ba, wato kamar sa ko saniya ko rago, to wannan ana yanka shi ne a kwance, za a kwantar da shi a kan ɓangarensa na hagu ya kalli alƙibla, sannan a danne jikinsa domin a yanka shi ba tare da yana wutsul-wutsul ba, don kada wani abu na jini ya ɓata shi wanda yake yankan. Yayin da mutum ya zo yankawa zai yi kabbara, game da Allah subhanahu wataala ya ce kazalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah, zai ce Allahu akbar, sannan ya ce bismillah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi lokacin da ya zo yankan abin layyarsa, yake cewa bismillah wallahu akbar, ce bismillah wallahu akbar. Yakan yi addu'a ya ce Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minni, Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minni. Wannan abin yankan minka daga gare ka ne, ma'ana kai ne ka mallaka min shi, wa laka kuma gashi na sadaukar da shi domin ka kai kadai, wa taqabbal minni, don haka ka karɓa daga gare ni. To wannan shine ambatan Allah da ake buƙata yayin da mutum ya zo soke abin hadayarsa ko layyarsa ko kuma yanka abin layyarsa. Sannan Allah ya ce fa idza wajabat junubuha, fa idza wajabat junubuha, idan ran wannan dabbar ya fita bayan ta faɗi ƙasa, bayan ta je ƙasa, wannan yake nuna cewa a lokacin da aka soke ta ɗin a tsaye take. To bayan an soke ta, wannan sukan sa ta faɗi ƙasa ta mutu, Allah ya cire ran nata, to shikenan fakulu minha, sai ku ci daga gare ta. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Qurt. Imam Ahmad, Abu Dawud da Al-Hakim sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Qurt, yake cewa qurriba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamsa badanatin aw sitta badanat. An kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama raƙuma guda biyar ko shida, yanharuhunna, da zai yanka su. Fatafiqna yazdalifna ilaihi, sai suka riƙa matsowa da kansu, suna matsowa kusa da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ayyatuhunna yabda'u bihi, kamar kowace raƙuma so take a fara da ita. Saboda suka riƙa matso jikinsu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya soke waɗannan raƙuma. Yayin da suka je ƙasa aka zare ran da yake tare da su, qala kalimatan khafifa ko khafiyya, sai ya faɗo ta magana ƙasa-ƙasa yadda ba kowa ya ji abin da ya faɗa ba. In ji shi mai ruwaya Abdullahi ibn Qurt ya ce lam afhamha, ban fahimci mai annabi ya faɗa ba, amma dai na je wata magana. To akwai waɗanda suke kusa da ni, sai na tambaye su mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai suka ce ya ce man sha'a qtata'a. Yanzu bayan sun faɗi an cire abin da duk wanda yake so ya yanki naman jikinsa. Saboda haka ana haƙuri sai idan dabba ta gama Wato ranta ya gama fita, sannan ake fara sa mata wuka ana yankawa. Ba wai daga zarar aka yanka ta ba ta gama abin da take ba shikenan a shiga datsa ta ana fiɗanta, a'a, ana son a bari sai ran ya gama fita. Shine ma'anar wajabat junubuha. Kada a yi garaje da zarar aka gama yanka dabba nan take a fara sa mata wuka ana fasa cikinta, tare da cewa sauran ran da ke jikinta bai gama fita ba. Wannan ba daidai ba ne. Kalmar wajabat junubuha tana nufin fitar ranta sannan kuma ta je ƙasa. Wannan shine abin da aya take nufi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su a wannan daidai wannan lokacin, man sha'a iqtata'a, wanda dai yake so sai ya yanka. Akwai magana Sayyidina Umar da yake cewa wala ta'jalun nufusa an tuzhaq, kada ku yi wa rayuka garaje kafin a fitar da su, kada ku yi garaje, kada ku yi musu garaje kafin a kai ga zare su. Shine yayin da aka yanka dabba kafin a kai ga zare mata rai, mutum ya kai mata wuka yana caka. Wannan za ka yi ta ganin sa musamman a wuraren yankan dabbobi, za ga cewa ana gaggawa, so ake kawai a ga an yi an gama, an samu ta gaba, an kamo ta gaba, an yi. A riƙa haƙuri sai an ga cewa ran da yake tare da ita ya fita sannan a abin nan. To shi ne ce fakulu minha, ku ci daga wannan abin da kuka yanka na hadayarku. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yanka masa, da ya soke abin layyarsa, abin hadayarsa guda 100, to haka ya umarni aka riƙa datso masa daga jikin kowace dabba, kowane raƙumi aka riƙa yanko masa ana gasa masa, sai da gaba ɗaya kowane abin ɗin aka yanka daga ciki aka gasa masa ya ci. Wanda wannan yana nuna cewa ya halatta idan mutum ya yi hadaya ya ci daga hadayarsa, ya ci daga hadayarsa, sawa'un hadaya ce ta wajibi ko hadaya ce wacce ke ta taɗawu'i, babu bambanci. Sabanin ra'ayin mazhabar Shafi'iyya da suke ganin cewa idan hadaya ce ta wajibi to daidai take da damu nazrin ko damu kaffara. Akwai abin da ake yankawa saboda bakance ko kuma a yanka saboda kaffara, a damu fidiya, yayin da mutum yayi wani abu da aka hana shi a cikin aikin hajji ko aka ba shi damar yayi wani abu da aka hana, to an ce yayi fidiya, ya yanka dabba. To ita wannan dabbar da zai yanka saboda ya cike wani gibi da ya samu a cikin aikinsa na hajji, to wannan ba a halatta masa ya ci wani abu daga cikinta ba, zai ba da ita ne sadaka ka cokan. Ko mutum ya yi bakance zai yi nazar da dabbarsa, to bai yanka kuma ya cinye, in ya yanka sai ya sadaka da naman. To Imamu Shafi'i sai a gurinsa hatta wanda ya yi hadaya ta wajibi, kamar mutumin da ya yi hajjin tamattu'i ko ya yi hajjin kirani, akwai hadaya a kansa zai yanka dabba. To shi yana ganin cewa idan yanka ba zai ci ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci daga cikin dabbar hadayar da yayi, kuma sahabbansa su ma sun ci, ba tare da kuma yana musu tambayoyi cewa dabbar da kuka yanka ɗin nan ta hadayar wajibi ce ko ta tadawu'i ce ba tare da wannan istifsari ba, wanda yake nuna cewa halal ne mutum ya ci daga dabbarsa. Shine a nan Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan dabbar, ku ci naman wannan dabbar. Wannan umarni ne na ibaha, wato an halatta muku ku ci, ba wai dole ku ci ba. An yi wannan umarni saboda a lokacin jahiliya ba sa son cin abin da suka yanka daga ga gumakansu. Sukan yanka hadaya amma ba za su yadda su ci ba, sai su ɗauki jinin wannan dabbar su yi ta yaɓa shi a jikin Ka'aba ko jikin gumakansu. Hakanan naman shi ma haka za su yayyanka shi su rataye shi, suna ga wannan su ba za su ci ba, sai dai su ciyar da mabukata, ƙyanƙyamin su ci ma suke yi. To shine Allah subhanahu wataala ya soke wannan al'adar cewa fakulu minha, kuma da kuka yanka din kuma ku ci. Kuma duk abin da zaka ba ma wani sadaka ko ka ba shi kyauta, ka taimaka masa da shi, idan ya ga kai ma kana amfani da wannan abu, musamman abin da yake ci, ya ga kai ma shi kake ci, babu shakka zai fi farin ciki, zai fi jin daɗi cewa baka nuna masa bambanci ba.
Kuma ba wai dan kai ba ka so bane ko kuma a dan bai maka daɗi bane ka ɗauka ka bashi, a kai ma irin wannan kake ci. Don haka sai ka kaci, sannan ka ce kai ma zo ka karɓa, to sai ya fi masa daɗi akan yadda su a jahiliya suke ƙyanƙyamin su ci abinda za su bayar da shi sadaka. Suna ganin matsayinsu ya fi ƙarfin a ce sun ci wani naman da suka yi sadaka da shi. Shi ne Allah ya ce fakulu. Don haka wannan umarni ne don a gyara wani abu da aka ɓata. Umarni ne da gyara wani abu da aka ɓata, kamar umarni ne da ya zo ba'da al-hadri, bayan an hana mutum ya yi abu kuma aka ba shi damar ya yi, to wannan ba a ɗaukar shi a matsayin wajibi. Saboda haka umarni ne na itlaq, kamar yadda Tabari yake cewa amru ibahatin wa itlaq. Yanzu an ba ku dama idan suka abin nan kuna iya ci ba tare da wani wata matsala ba. Za mu ga cewa Allah subhanahu wataala cewa idza wajabat junubuha fakulu minha, fa'u taqib, daga zarar suka aka sauke wannan abin hadaya, ransa ya fita daga jikinsa, to ku ci. Wato ana nuna maka cewa ka gaggauta amfanuwa da shi, kada ka bari ka ce sai an jima ko sai bayan kwana ɗaya ko kwana biyu. A'a, da zarar an gama yanka shi to shikenan kuna iya fara amfani da shi. Saboda fa'u ta'kib ce da take nuna al-isra, take nuna gaggauta yin hakan, domin wani abu ne da yake tare da alkhairi. Ku ci kuma ku ciyar da mabukata, kuma ku iya ajiyewa ma in kuna so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ciyar kuma ku ajiye. A bare da muka yi tafsirin fa kulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, mun yi magana akan yadda ake son mutum ya ci daga jiki, ya ci wani ɓangare, sannan ya sadaka da wani ɓangare, sannan kuma in yana buƙatar ajiya ma ya ajiye wani ɓangare. Babu laifi dan ya kasa shi uku, ya yi amfani da kashi ɗaya, ya ciyar da kashi ɗaya, aje kashi ɗaya, babu komai. Ba a kuma ƙayyade maka cewa dole sai ka yi kasan daidai ba, wato ka kasa shi aslasan, ba sai ka kasa shi aslasan ba, kawai ka kasa shi salasan, ka kasa shi uku. Aslasa wato kamar da shi sulusi sulusi har guda uku, wanda wani bai fi wani ba. A'a, ba dole bane. Kana duba me aka fi buƙata, wataƙila waɗanda za ka raba wasu suka fi yawa akan kai da iyalanka da za ku ci daga ciki, kaga sai zama ɓangaren su ka san su ya fi yawa. Tana yiwa ya zanto kai ne kake da bataliya da yawa, za ka ebi da yawa, sauran kuma sai ka bayar da shi sadaka. Za ka gwargwadon dai da buƙata, gwargwadon yadda za ka yi kashe-kashen. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho daga hajji har ya tsaso Madina, yakan umarci ɗaya daga cikin hadimansa cewa ya yanka musu abin da aka yi layyan nan suna ta ci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi guzurinsa a hanya, yayi guzurin wannan naman har zuwa Madina. Saboda haka babu laifi idan mutum ya yanka hadayarsa ko ya yanka layyarsa, ya kasa ta gida uku, ya ci kashi ɗaya, ya sadaka da kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma ya aje, ko kuma ya kasa uku, kashi ɗaya nashi, kashi ɗaya na iyalansa, kashi ɗaya kuma ya raba wa talakawa. To duk zai iya yin wannan. Duk wannan in aka koma karatunmu na bara mun yi dogon sharhi akan wannan. So shine abinda Allah subhanahu wataala ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Ku ciyar da alqani. Alqani su malamai suka ce alqani shine as-sa'il al-faqir as-sa'il bi tadhallul, daga qana'a ne qanu'an, me wato mabukaci ne wanda yake kaskantar da kansa ya roƙo, wato zai kaskantar da kansa yayi bara, shine alqani, ba daga qana'a bane. Al-mu'tar kuma shine wanda yake ya'ti muta'arridan lin-nawal, shi ba zai fito ƙarar ya bayyana ba, amma kuma daga yanayinsa zaka fahimci cewa yana da buƙata. Zai dan yi maka hannunka mai riga ne, amma ba zai fito ƙarar ya ce a taimaka mun ba. Shine al-mu'tar, al-mu'tarid bis-su'al, amma la yusarrihu bihi, ba zai fito ƙarar ya bayyana cewa yana roƙonka ba, amma.
Daga ganin yanayinsa da ɗan take-takensa za ka fahimci cewa yana son ka taimaka masa. To wasu daga cikin, da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara alqani da almu'tar. Alqani shine mai roƙo bi tazallul, wato da ƙasƙantar da kai. Almu'tar shi kuma shine wanda yake roƙo amma ba a sarari ba, ba a fili ba, sai dai yayi hannunka mai sanda. Daga cikin waɗanda suka yi wannan tafsirin akwai Abdullahi dan Abbas a wata riwaya daga cikin riwayoyi biyu daga gare shi. Akwai Ikrima almajirinsa, shi ma a ɗaya daga cikin riwayoyinsa biyu. Haka nan akwai Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai, akwai Muqatil, akwai Zaid ibn Aslam, akwai Malik ibn Anas, akwai Sa'id ibn Jubair a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa guda biyu, akwai Bakar ibn Abdullah al-Muzani. Haka nan daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka ɗauki wannan fassarar cewa al-qani shine mai roƙo, al-mu'tar shine wanda yake hannunka mai riga, daga cikin malaman tafsiri akwai Ibn Jarir at-Tabari da As-Sam'ani, haka nan da Ibn Ashur da Ash-Shanqiti. Haka suka fassara al-qani da al-mu'tar. Sannan akwai da suka fassara al-qani da cewa ana nufin daga qana'a ne, al-muta'affif shine mai kame kansa wanda ba zai yi roƙon ba saboda wadatar zuci. Al-mu'tar kuma shine al-faqir alladhi yas'al, talakan da yake wato mabukacin da yake roƙo. To daga cikin waɗanda suka yi wannan fassara akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da kuma ruwaya daga Ikrima da kuma ruwaya daga Mujahid da kuma Qatada ibn Di'ama da Ibrahim an-Nakhai da Sa'id ibn Jubair a wata ruwaya daga cikin ruwayoyinsa biyu. Saboda haka duka lafuzzan guda biyu kowanne an yi masa fassara da aka yi wa ɗan uwansa fassara da ita. Saboda ne in ka ce alqani wal mu'tar, da wanda yake roƙo da wanda baya roƙo, ko ka ce da wanda baya roƙo da wanda yake roƙo, duka fassara ta tafi daidai. An fi son ka bawa wanda ya fi buƙata, kamar da ya gabata a cikin sura da ta wannan aya da ta gabata, fa kulu minha wa atimul ba'is al faqir. Al ba'is al faqir, al ba'is al faqir shine mabukaci galabaitacce wanda ya galabaita sosai. To babu shakka shi ya fi cancanta a gabatar wajen bayarwar akan wanda mabukaci ne amma bai kai shi galabaita ba. Mabukaci ne amma galabaita sa bata kai ta wancan ba. Allah ce kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kamar haka ne sakharnaha lakum, muka hore muku waɗannan dabbobi manya-manya da kuke ta'amuli da su, kuke amfani da su. Ga su dai da girman halitta da girman jiki da ƙarfi, duk sun fi ku, sun fi ku girman halitta, sun fi ku girman jiki, sun fi ku ƙarfi, amma kuma Allah ya hore muku su, kuna sarrafa su yadda kuka ga dama, kuna amfanuwa da su ta hanyar hawa, ku amfana da su ta hanyar shan nonon su, ku amfana da su ta hanyar ku yanka ku ci naman su. To wannan horewa ce da Ubangiji subhanahu wataala yayi muku ba don kuma don ku gode masa bisa ga wannan ni'ima, ni'imar hore muku waɗannan dabbobi. Domin da Allah subhanahu wataala ya ga dama, to da ba za ku iya da waɗannan dabbobi ba, za ku iya amfana da su ba, saboda suna da halittar da ta fita ku ƙarfi, ta fita ku girma. Kuna ji kuna gani haka za ku bar su ba tare da kun more su ba. Amma sai Allah subhanahu wataala ya rankwafa muku su, ya sassauta muku su, ya zanto za ku iya amfani da su ba tare da kun wahala ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala tashkurun. Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yarau, ashe yanzu ba su gani ba, anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman, mu muka halitta musu dabbobin ni'ima mimma amilat aydina, daga abin da hannayenmu suka aikata, muka halitta musu waɗannan dabbobi, fahum laha malikun, sai gashi sun mallaki waɗannan dabbobi, sun zanto mallakin su ne, suna yin abin da suka so da su. Wa zallalnaha lahum, muka kuma hore musu su, faminha rakubuhum, daga ciki suke samun abin hawa, Wa minha ya'kulun, daga ciki suke ci. Walahum fiha manafi' wa masharib, suna da abun mora daga cikin su da yawa, da abin sha, wato da abin sha daga cikin waɗannan dabbobi. Afala yashkurun, Allah ce yanzu ba sa gode masa ba, ba sa yi godiya ba. Saboda ka Ubangiji subhanahu wataala ya hore ma dan adam amfani da waɗannan dabbobi. Akwai dabbobin da ba su kai su girma ba, ba su kai su girman jiki ba, ila ba su kai su ma ƙarfin jiki ba, amma da Allah bai hore wa ɗan adam amfani da su ba, yana ji yana gani haka yake kallon su ce ba yadda iya da su, ba zai iya amfani da su ba. Ga sunan dabbobi na daji waɗanda suke ƙanana ne a halittar jiki, amma sun fi ƙarfin ɗan adam ya kama su ya juya su yadda yake so. Ga su zaki nan, su kura, su waye, ga suna suna yawo, amma ba wanda ya kama zaki yana ɗora masa kaya yana hawa. Saboda mai? Saboda Allah bai hore masa wannan ba. In ma ya ce zai yi wannan da saddabarinsa da wayansa da waye, wata rana reshe yana juyewa da mujiya. Sau nawa ne ake samun irin waɗannan kaga cewa dabbar ita ke ajalinsu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai hore maka raƙumi duk girmansa, sai ga yaro ƙanƙani ya kama akalar raƙumi yana ja, kuma yana bin shi zolo-zolo haka ba tare da ya bijire masa ba. Inda za ku fahimci cewa horewar Ubangiji ce, ran da duk raƙumin nan ya tubire, ka dubi ka ga yadda yake yi, wa yake iya tunkararsa. Ran da duk ya kangare, za ka ga cewa ba mai iya tsayawa gabansa. Ashe kaga da yake ba da kai ka hau ka sauka, wani ma har ka dake shi. To duk wannan horewa ce ta Ubangiji. Wannan horewar kuma ni'ima ce babba Ubangiji ya wa ɗan adam. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake jan hankalin ɗan adam cewa yanzu ɗan adam ba zai gode ba wannan ni'imar ba. Haka ɗan adam yake cikin ni'imomi zagaye da shi ta ko ina, sun baibaye shi na Ubangiji subhanahu wataala, amma saboda rashin tunani waɗannan ni'imomin ba ma ya ganin sa a matsayin ni'ima, baya ɗaukar sa a matsayin ni'ima, saboda yana ganin abu ne da kullun yake ciki, yana gaba sa yanke masa, sai yake ganin kamar ba ni'ima bace. Ruwan da zai sha, iskar da zai shaƙa, ƙasar da zai taka, inuwar da zai sha, duk ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Allah. Ba ka da ikon da za ka iya samarwa da kanka waɗannan abubuwan, Allah bai baka su ba, amma Allah subhanahu wataala ya hore maka su, kake rayuwa a cikin su. Haka nan ya hore maka duk wasu halittu manya-manya da ya halitta da suke kewaye da kai, itatuwa ne, duwatsu ne, dabbobi ne, duk ya hore maka kai ɗan adam, ya baka wannan daraja a kansu, kake iya sarrafa su yadda kake so. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. Takrimi ne da Allah ya wa ɗan adam. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ce hakika mun karrama 'yan adam. Walaqad karramna bani adam, mun karrama 'ya'yan adam, 'ya'yan annabi adam su ne 'yan adam. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azarta su da daɗaɗan abubuwa da dama. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke su fil barri akan tudu, za su hau abin hawa su yawo su je su ga inda suke so, su tafi inda suke so, su hau dabba, su hau mota, su hau jirgi. Wal bahri, haka nan muka ɗauke su a cikin ruwa, muka ɗauke su a cikin jiragen ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka kuma azarta su daga dadadan abubuwa, abin da za su ci da abin da za su sha. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka fifita su akan halittu da dama da muka yi fifitawa ta sosai. Wannan takrimi ne da Allah ya yi wa jinsin dan adam, kowane dan adam, jinsin dan adam, sawa'un mu'mini ne shi ko kafiri ne, mai biyayya ne ga Allah ko wanda baya yi wa Allah biyayya, yana cikin wannan takrimi na Ubangiji. To maimakon shi kuma dan adam ya wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa ta sa shi ya yi wa Allah godiya ta hanyar imani da Allah da miƙa wuya ga umarnin Allah da biyayya ga Allah subhanahu wataala da kaucewa abin da Allah baya so, kaucewa fushinsa, Maimakon haka sai ya canza wannan da kafirci, sai ya canza ni'imar Allah da kafirci. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Baka ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu da kafirci ba, suka jefa mutanensu cikin halaka. Saboda haka ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya yi masa abin da zai yi tsayaye la'akari da su kaɗai, zai san cewa ni'imar Ubangiji a gare shi ba ta lissafuwa, kuma ba zai iya biya Ubangiji subhanahu wata'ala godiyar wannan ni'imar ba. Amma duk da haka sai ya bijire, sai ya mayar da abin, wato abin da zai yi amfani da shi ma wajen saban Allah. Da yawa ɗan adam yakan saba wa Allah da ni'imomin da ya masa, ya masa ni'imar lafiya, sai amfani da lafiyar da ya bashi ya saba masa. Ya masa ni'imar dukiya, sai amfani da dukiyarsa ya saba masa. Ya masa ni'imar ƙarfi, sai amfani da ƙarfin ya saba masa. Ya yi masa ni'imar ɗaukaka, sai amfani da ɗaukakar da Allah ya bashi ya saba masa. Maimakon ya zanto waɗannan ni'imomin ya sanya su a mahallinsa, kuma ya yi itirafi da cewa daga Allah ne, sai ya juyar da su, ya mai da su abinda zai saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala da su. To Allah yana haƙuri da bayansa, yana kawar da kai daga irin abubuwan da suke yi. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, to da ɗan adam babu inda zai kai labari, ba inda zai iya rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka ni'imomin Ubangiji sai dai kai abin da zaka iya yi, amma ba za ka iya gode masa akan ni'imominsa duka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa subhanaka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Ya Allah, ba zan iya kirdige yabo gare ka ba kamar yadda ka yabi kanka. Saboda duk yadda dan adam zai yi ba zai iya kididdige godiya ga Allah subhanahu wataala ba, sai dai yayi abin da zai yi, Ubangiji subhanahu wataala kuma ya yafe masa gazawarsa. Sannan Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman su waɗannan dabbobi da jininsu ba zai isa ga Allah ba, ba zai je wajen Allah ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum, taqwa wato taqwa daga gare ku ita take isa wajensa. Kazalika sakhkharaha lakum, kamar haka ne Ubangiji ya hore muku su waɗannan dabbobi, litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku yi wa Allah kabbara bisa abin da ya shiryar da ku. Wa bashiril muhsinin, kai albishir da masu kyautatawa. Ubangiji subhanahu wataala yake gaya musu cewa waɗannan dabbobi da kuke sokewa, raƙuma da ƙananan dabbobi da kuke yankawa, kada ku zaci cewa yawan naman ko yawan jinin shi Allah yake dubawa. Ba yawan naman kaɗai Allah yake duba ba, kuma yawan jinin ba ne. Domin a wancan lokaci a jahiliya sun kasance idan sun yanka abin yankansu, abin hadayarsu, sai su sa jinin kuma sai su shashafa a jikin ɗakin Ka'aba, su ɗauki naman su daddatsa shi su rataye shi, wai sun gashi nan sun bawa Allah. Sauraka Allah gashi nan mun baka, ga jinin nan yana kwarara, ga naman nan gashi nan ka gani. To shine Allah ya ce musu a'a, wannan duk ba shine komai a wurin Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha, Allah ba ya da buƙatar naman dabbar da ka yanka, Allah ba ya da buƙatar sa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ba na buƙatar wani arziki daga wajensu, wato wajen bayansa, ba ya buƙatar komai. Wa ma uridu an yut'imun, ba na buƙatar su ciyar da ni, ba na buƙatar su ciyar da ni. Inna Allah huwa ar-razzaq, lalle Allah shine mai ciyar, mai azurtawa, dhul quwwati al-matin, mai ƙarfi, isasshen ƙarfi. Saka Ubangiji subhanahu wataala baya da buƙatar wannan. Abin da yake kaiwa gare shi shine takwa, shine kiyaye dokokinsa, shine abin da bawa zai yi a zuciyarsa na ikhlasi, na yi dan Allah, na kadaita Allah subhanahu wataala a cikin aikin da yake yi. Ya zanto ya tsantsanta aikin dan Allah subhanahu wataala shi kadai, bai yi shi dan riya ba, bai yi shi dan a faɗa ba, bai yi shi dan ya nuna ba, bai yi shi dan a bada labari ko ya bayar da labari ba, Bai yi shi don fariya ba da gasa, a'a, ya yi shi ne kawai don Allah, kuma a wurin Allah subhanahu wata'ala kadai yake neman ladansa, sawa'un ya yi abin a bayyana an gani ko kuma ya yi a ɓoye, zuciyarsa tsarkake take, Allah subhanahu wata'ala kadai ya nufa. Bayyanawar ba za ta sa shi ya ji riya ko jiji da kai ba. Da bayyanawar a gurinsa da ɓoyewar duk ɗaya ce. In tubdu sadaqati aw tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya aw tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kuka bayyana sadaka fa ni'ma hiya, ma dalla da bayyanawar, kun yi sadakar a fili, to wannan zai taimaki wasu, wataƙila su ma su ga ya dace su yi, wataƙila suka dubi yadda ku ba ku kai su wadata ba, ba ku kai su samu ba, amma gashi kuna bayarwa, su kuma gashi Allah ya ba su da yawa ba su bayar ba, to wataƙila wannan ya sa su yi. Wataƙila suna da niyyar su yi, amma kuma shaidan ya ɗauke musu hankali yayin da kun suka ga cewa kun yi, sai ku faɗakar da su, ku tuna musu. Saboda ka fani in mahiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, in kuma kuka ɓoye kuka bayar da ita ga mabukata a cikin sirri ba tare da kun yi yabaɗiɗi da su ba ko kun nuna wa mutane su, to wannan ma shi ma alkhairi ne. Sadakar da za ka yi ta al'umma duka babu laifi don ka bayyana ta don mutane su gani, wasu su yi koyi da kai. Sadakar da za ka yi wa ɗaiɗaikun mutane, to ka yi a cikin sirri domin ka rufa ma shi wanda ka ba wa sadakar asiri, ka kare masa martabarsa. Kada ka zo don za ka ba shi sadaka sai ka kirawo 'yan jarida, ka kira masu kyamara, masu Facebook, masu wane ne, ana ɗauka kana miƙa masa. To in kai haka kaga baka karrama shi ba, baka darajta shi ba, baka kiyaye masa mutuncinsa ba. Amma in kai masa a ɓoye, to babu shakka wannan sai ta fi masa daɗi. Allah subhanahu wataala yana duba niyyar ku da kyakkyawar zuciyar da kuka yi abu dan ita, dan Allah, wanda ita ce Ubangiji yake dubawa. Duk wanda ya yi aiki ba dan Allah ba, to wannan aikin ba inda zai ce Allah ba zai kai ga Allah subhanahu wataala. Shi ya ce lan yanala Allah luhumuha, naman dabbobin da ku yanka ba zai kai gare shi ba. Don haka duk yadda aiki a zahirinsa ake ganin sa mai kyau ba a yi shi dan Allah ba, to ba zai kai gare shi ba, saboda ba a yi kyakkyawan niyya tattare da shi ba. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Al-kalimu at-tayyib da haɗaɗɗen maganganu zuwa ga Allah suke hawa, kuma wal 'amalu as-salih kyakkyawan aiki yarfa'uhu yana ɗaukaka shi. Saboda kyakkyawa da daddada su ne suke zuwa ga Allah subhanahu wataala. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban surar jikinku, gangar jikinku, baya duban dukiyarku, yana duban zukatanku ne da ayyukanku. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana karɓa daga zuciyar da take tsarkakakkiya, zuciyar da ta cika da takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kawai Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Sannan Allah ya ce kadhalika sakhkharaha lakum, kamar haka ne Ubangiji sakhkharaha ya hore muku, sakhkharaha lakum ya hore muku su, wato waɗannan dabbobi, litukabbiru Allah ala ma hadakum, don ku yi wa Allah kabbara bisa ga abin da ya shiryar da ku, wato ya hore muku na waɗannan dabbobi, ya nuna muku yadda za ku amfana da su, tun daga yadda za ku kora su zuwa gurin bauta, da yadda za ku tsayar da dabbar ku soke ta ko ku kwantar da ita ku yanka ta, da abin da za ku faɗa lokacin da kuka yanka ta. Wannan duk shiriya ce ta Ubangiji da ya yi muku, karantarwa ce da ya muku. Litukabbirullaha, dan ku yi wa Allah kabbara ala ma hadakum, bisa ga abin da ya shiryar da ku.
Ubangiji ya sake maimaita wannan kazalika sakhkharaha lakum, a can kazalika sakharnaha lakum, kamar haka muka hore muku. Nan ma kuma yasa kazalika sakhkharaha lakum, kamar haka muka hore muku, don ya ƙara dai tuna muku cewa waɗannan dabbobi fa horarru ne, horewar Ubangiji ce, inda ya ga dama sai ya bar su da ƙarfin su da yadda suke ba tare da ya hore su ba, ya ga yadda za ku amfana da su. Sannan Allah ce wa bashirul muhsinin, kai albishir ga masu kyautatawa, masu kyautata bautar Allah subhanahu wataala, suke kyautatawa tsakaninsu da Allah, suke kyautatawa tsakaninsu da bayansa, su kyautata ibadarsu tsakaninsu da Allah, su yi ta dan Allah sannan su yi ta da inganci, su yi ta dan Allah sannan su yi ta da inganci. Yin ta da inganci shine yin ta kamar yadda Allah ya shar'anta ta. Wannan shine ihsanul ibada. Sannan mutum ya yi ta cikakken ikhlasi, wato ya yi ta ba tare da ya kawo wani a cikin zuciyarsa ba sai Allah. Wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa to yana ganin ka. Wannan shine cikakken ikhlasi, wato ka bauta wa Allah a bisa matakin mushahada ko muraqaba, ko kamar kana ganin Allah, ko kuma ka riƙa bauta ma Allah tare da jin cewa lalle Allah yana sa ido akan ka yana ganin ka. Wannan za ta saka kyautata bautar da kake yi wa Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin ihsani, yana daga cikin ihsani wato ka zo da ayyukan tadawwi bayan na wajibi. Bayan Allah ya wajabta maka sallah, salloli biyar, ya zanto kana nafilfilu. Bayan ya wajabta maka azumin Ramadan, ya zama kana azumin nafila, kana yin Alhamis da Litinin, kana yin sittu Shawwal da sauran azumin mukan da basu zama tilas ba. Sadaka bayan zakka kuma kana bayar da wata sadaka ta tadawwi, kana zuwa umara, kana zuwa hajji bayan hajjin musulunci. Dukkan wasu ayyukan da ba zama tilas ba kana yi bayan kayi wanda ya zama maka wajibi. Wannan shi ma yana daga cikin ihsani, yana daga cikin ihsani, yana daga cikin kyautatawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Kaduba Ubangiji subhanahu wataala ce lalle masu takawa suna cikin aljanna da idan marmaro na ruwa, fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum, suna kwasar abinda ubangijinsu ya ba su na ni'imar gidan aljanna. Sai ce innahum kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance gabanin wannan ranar ta alkiyama su gansu a aljanna, sun kasance masu ihsani ne. Me suka yi suka zama masu ihsani? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, dan bacci kadan suke yi da daddare, kaga qiyamul layli kenan. Bayan sallolin su na farilla suna tashi su yi qiyamul layli, qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Gefin asuba kuma tashi suna ta istighfari, suna ta istighfari. Ba a wajabta musu ba sai sun tashi gefin asuba sun istighfari, ba a wajabta musu ba su kwana suna sallah ba bacci sai dan kadan, amma sun zaɓi su yi haka. Sannan wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum, dukiyarsu suna cire wani haƙƙi su bawa wanda yake roƙo da wanda aka hana masa roƙo saboda kame kansa. Duk wannan sadakar ta ɗau'i ba ta zama wajibi a kansu ba, duk waɗannan abubuwa da suke yi ba su zama wajibi a kansu ba. Wannan ya kai su matakin muhsinina, ya take su matakin ihsani, Ubangiji ya musu sakamako da wannan. To sannan akwai kuma ihsani na ka kyautata wa bayan Allah, ka kyautata wa bayan Allah. Saboda haka akwai ihsani ta hanyar ka bayar da wajibin da yake kanka tsakaninka da Ubangiji, da kuma ihsani ta hanyar ka kyautata ma bayansa waɗanda suke buƙatar a taimaka musu, a kyautata musu. Lokaci yayi, zamu dakata a nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya daga mu yace saura uku.
Waye daga? Waye daga?